Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarun al'umma, mai karantawa Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya yi duba da halin fatara da rashin tsaro da ke addabar ƙasar nan. An zargi askarawan Zamfara da kashe wani Magaji Lawan wanda suke zargi da cewa yana ta'ammali da ɓarayin daji. Gwamnatin jihar Katsina za ta daidaita rayuwar samari da 'yan matan da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya yi wa katutu a jihar. Hukumar Raya Shiyyar Jihohin Arewa maso Gabas za ta horar da mutane sama da 400 a kan taƙaita saran itace da illar ambaliyar ruwa. Shugaban mulkin soja na Nijar, Janar Tchiani, ya ce ba za su saki hamɓararren shugaba Mohamed Bazoum ba. Ga cikakkun labaran. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya duba halin da al'umma ke ciki na fatara da rashin tsaro a ƙasar nan. Sarkin ya miƙa saƙon ne ta hannun uwargidan shugaban ƙasar Remi Tinubu, wacce ta ziyarce shi a fadarsa da ke Kano. Wakilinmu daga jihar Kano Walid Yusuf na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Ziyarar Uwargida Remi Tinubu na zuwa ne a daidai lokacin da al'umma ke fama da matsi da ƙunci na rayuwa. Tun da fari dai matar shugaban ƙasar ta sauka a jihar Kano, inda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai ɗakinsa suka je domin tararta a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano. Daga nan suka ɗunguma zuwa gidan gwamnati, kana daga bisani ta ziyarci fadar mai martaba sarkin na jihar Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. A jawabin Uwargida Remi Tinubu ta bayyana maƙasudin ziyarar tata, inda ta bayyana al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya a matsayin mutane masu karamci. Ta miƙa godiyarta ga al'ummar jihar Kano baya ga gudunmawar da suka ba wa mai gidanta a lokacin zaɓukan shekarar 2023. Da yake nasa jawabin, mai martaba sarkin na Kano ya bayyana ziyarar tata a matsayin wata dama ta isarwa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saƙonnin da suke cikin zukatan al'umma. Ya bayyana saƙonnin da ya kamata ta isarwa da mai gidan nata, inda ya bayyana al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya a matsayin waɗanda suke buƙatar ɗauki daga mahukunta, musamman shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana rashin tsaro, ƙuncin rayuwa a matsayin manyan abubuwan da suke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya.
Maganar ɗauke fan shi ma daga Abuja zuwa Lagos. Wannan al'umma da yawa sun ta zuwa wajenmu suna faɗa mana, suna ganin ya kyauta a kalli wannan lamari domin a gyara shi. Muna ba da shawarar a sake duba waɗannan abubuwa, a ga hanyoyin da za a kauda tunani wanda ba mai kyau ba ne a cikin al'umma. Idan abubuwa ne na alhairi, a fito a sanar da su su fahimta domin a haɗa kai a samu ci gaba. Idan kuma akwai kurakurai a ciki, to a yi ƙoƙarin gyarawa. Duka ɗan adam ajizi ne, zai iya kuskure kuma zai iya gyarawa. Da fatan Allah ya mana jagora baki ɗaya.
Mai martaba sarkin ya ƙara da cewa Sanato Remi Tinubu tana ƙoƙari bisa faɗaɗa aikinta da take yi a jihar Kano, duba da yawan da al'ummar jihar Kano ke da su.
Kayan abinci ya yi tsada, mutane suna cikin wahala. Ba abu ne da ya fara yanzu ba, amma tun da su Allah ya kawo a wannan shugabanci, ya kyauta a ci gaba da dubawa, duk da mun san suna yin ƙoƙari, a ga yadda za a taimaka wa al'umma waɗanda suke cikin wahala.
Daga ƙarshe Uwargida Remi Tinubu ta yi alƙawarin isar da saƙon al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya ga mai gidan nata. Uwargidan shugaban ƙasar dai ta samu rakiya daga mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau I. Jibrin Maliya, sai gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia, sai ƙaramar ministar ayyuka da gidaje Dr. Mariya Bunkure, da kuma mai ɗakin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Daga fadar masarautar jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labarun al'umma.
Ana zargin ƙungiyar sa-kai ta askarawan Zamfara da kashe Magaji Lawal, wani na hannun daman Sanata Kabiru Garba Marafa. Askarawan na Zamfara sun gayyaci marigayi Lawal ne a ofishinsu da ke Tsafe bisa zargin yana mu'amala da ɓarayin daji a ranar Asabar da ta gabata. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Da yake jawabi ga manema labarai, Sanata Kabiru Marafa ya ce mamacin ya rasa rayuwarsa ne a lokacin da askarawan ke masa binciken ƙwaƙwaf. Marafa ya ce ya goyi bayan kafa wannan ƙungiyar ta askarawa, amma ya ja musu kunne cewa su guji gudanar da ayyukansu bisa son zuciya. A halin da ake ciki kuwa, gwamnatin jihar Zamfara ta umarci jami'an tsaro da su binciki dalilin mutuwar mamacin. A wata sanarwa, sakataren gwamnatin jihar Abubakar Nakwada ya ce lamarin ya faru ne sanadiyyar rikicin da ya ɓarke a tsakanin ƙungiyoyin 'yan sa-kai biyu da ke yankin. Nakwada ya ce jami'an tsaron sun shawo kan matsalar kuma gwamnatin za ta hukunta duk wanda ke da laifi a cikin al'amarin. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Shugaban Cibiyar 'Yan Jarida ta Ƙasa da Ƙasa a Najeriya, International Press Institute, Mr. Musikilu Mojeed, ya ce akwai buƙatar bi sau da ƙafa a dokokin aikin jarida. Ya bayyana hakan ne a wani horon da ake baiwa manyan 'yan jaridu na arewacin ƙasar nan a Kano, wanda cibiyar tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur ta ɗauki nauyin gudanarwa. Jigon tsaron shi ne tantance sahihan labarai a kafofin sadarwa na gwamnati da masu zaman kansu. Taron na kwana 3 zai kuma tattauna a kan harkokin kafafen yaɗa labarai na Najeriya da kaucewa afkawa labaran da za su janyo ƙorarrafi a kotu da hanyoyin kauce masu. Amina Mustapha Ismail, daraktan sashen watsa labarai ce take wakiltar gidan talabijin na Al'umma TV.
To, kamar an yi duba kan yanayi yadda ake na yadda rayuwa yanzu ta yi tsauri, wannan batun kuɗaɗe da sauransu. Kana ganin kamar rashin kuɗaɗe maybe da ma'aikata suke samu kamar yana jawo manema labarai wani kamar tasgaro a yadda suke ba da labarai?
Eh, dole tattalin arziki zai shafi komai, aiki da harkar rayuwa ta jama'a. Amma idan hali ya yi tsanani, to su waɗanda Allah ya ba shugabanci a irin waɗannan wurare, ya zama na gwaji ne a gare su da su tunani su fito da hanyoyi sababbi. Da farko, su san yadda za su rage kuɗi da ake buƙata don gudanar da waɗannan. Shi ai muhimmancin taro irin wannan shine a horar da jami'ai waɗanda yake suna aiki a gidajen rediyo, talabijin da jarida, nauyi babba yana wuyansu. Su yanke hukunci akan me za a faɗa, menene ba za a faɗa ba, don a yi maganin fitina. Idan masu saurare ko masu kallon mu suka ga irin wasu hukunce-hukunce da suke fitowa daga kotuna akan saɓa doka, ai akwai gidan rediyo ko talabijin ko gidan jarida da idan sai sun biya wannan tara da aka yi musu.
Gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta tallafa wajen daidaita rayuwar samari da 'yan matan da shaye-shayen kayan maye ya yi wa katutu a jihar. Kwamishinan kula da ma'aikatar mata ta jihar, Hajiya Zainab Musa Musawa, ta faɗi hakan a Katsina. Wakilinmu Muhammad Sani Ahmad na da cikakken wannan rahoton.
Hajiya Zainab Musawa ta ce gwamnati za ta duba yadda za ta taimaka wa 'yan ƙwayar wajen ba su tallafin sana'a da ƙarfafa musu gwiwa. Kwamishinar ta ce suna haɗa kai da Hukumar Hana Shan Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa domin magance yadda mata ke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a jihar. Musa Musawa ta ce ma'aikatarta ta tsara wani shiri da za a ƙaddamar cikin watanni 3 na farkon wannan shekara da zai magance shaye-shayen kayan miyagun ƙwayoyi bambara-kwai.
Ta ce za su ziyarci wajen ajiye mashaya na hukumar NDLEA don ganin 'yan mata da aka tsare da nufin daidaita musu rayuwa. Kwamishinar ta bayyana damuwarta da cewa mace wacce ya kamata ta zama madubi ga 'ya'yanta za ta ɓuge wajen shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Muhammad Sani Ahmad, Labaran Al'umma.
Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya musanta cewa gwamnatin Shugaba Buhari ce ta amince da a fidda kuɗi dalar Amurka miliyan 6.200 ta hannun tsohon shugaban Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Wannan shari'ar da ta ja hankalin mutane ta nuna badaƙalar zargin da ake yi wa Emefiele, inda ya yi almubazzaranci da wannan kuɗin. A matsayin babban mai ba da shaidu a kotu, Boss Mustapha ya nisanta da kansa a cikin wannan badaƙalar. Emefiele ya yi zargin cewa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Buhari ce ta amince masa da ya kashe wannan kuɗin don sallamar masu sa ido ga zaɓe na ƙasa da ƙasa da suka shaidi zaɓen da aka gudanar na shekarar 2023. Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu zo hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da muhimman kanunsu. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya yi duba da halin fatara da rashin tsaro da ke addabar ƙasar nan. An zargi askarawan Zamfara da kashe wani Magaji Lawal wanda suke zargi da cewa yana tu'ammali da ɓarayin daji. Gwamnatin jihar Katsina za ta daidaita rayuwar samari da 'yan matan da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya yi wa katutu a jihar. Hukumar Raya Shiyar Jihohin Arewa maso Gabas za ta horar da mutane sama da 400 a kan taƙaita saran itace da illar ambaliyar ruwa. Shugaban mulkin soja na Nijar Janar Tchiani ya ce ba za su saki hamɓararren shugaba Mohamed Bazoum ba. A dakace mu, barkanmu da dawowa. Hukumar Raya Shiyar Jihohin Arewa maso Gabas ta shirya horar da mutane sama da 400 a kan yadda za su samu ilimin kan taƙaita saran ɗanyen itace don ƙoƙarin daƙile gurgusowar hamada da ambaliyar ruwa. Muƙaddashin Farfesa na hukumar, Farfesa Ali Ibrahim Abbas, ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai. Wakilinmu na Yobe Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da wannan rahoton.
Sama da mutane 400 ne za su samu horo yadda za su sami ilimin kare muhallinsu, musamman ma taƙaita amfani da itatuwa da kuma kaucewa saran ɗanyen itace domin kaucewa kwararowar hamada da ma ambaliyar ruwa, wanda hukumar shiyar Arewa maso Gabas ta ɗauki nauyin shirin. Shugabanta na jihar Yobe, muƙaddashin Farfesa Dr. Ali Ibrahim Abbas, ya ce sun shirya wannan taro ne domin ilmantar da al'umma domin su faɗaka a kan ɓangaren harkokin muhalli.
Idan ka kula, za ka ga akwai mutane da yawa a nan daga ma'aikatu da dama na gwamnatin jihar Yobe da kuma ma'aikata North East Development Commission, domin a samu a zauna a yi taro, a wayarwa da mutane kai, a kuma ba su ilimi akan hanyoyi masu sauƙi wanda za su inganta muhalli. Saboda sanin kowa ne, yanzu issue na muhalli ya zama damuwa, wanda za ka ga ana ta samun ambaliyar ruwa. So za ga muna fama da irin wa'annan abu da sauran da matsaloli na environment.
Ahmed Muhammad, darakta mai kula da canjin yanayi a ma'aikatar kare muhalli ta jihar Yobe, da ya wakilci mai girma kwamishinan muhalli ta jihar Yobe, ga yadda yake cewa.
So as always, we want to start by congratulating the Northeast Development Commission for their effort in the partnering with the State Ministry of Environment for sustainable management of our environment.
Daga ƙarshe, Dr. Ali Ibrahim Abbas ya ji hankulan mahalarta taron da su mai da hankali su zama wakilan al'umma domin su fahimci yadda za a ci gaba da kare muhallai domin a gudu tare a tsira tare. Ado Yaro Gashuwa daga Damaturin jihar Yobe, Al'umma TV.
Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Sulaiman Mai Bade ya hori al'umma da su zamo masu wanzar da zaman lafiya da haɗin kai a masarautarsa. Mai Bade ya bayyana hakan ne a wajen taron ƙungiyar Bade Development Forum ta ƙasa da aka saba gabatarwa a kowace shekara.
Da ya gudana a garin Dago na cikin ƙaramar hukumar Bade. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoton.
Ganin yadda ƙungiyar Bade Development Forum ta ƙasa suka gudanar da babban taro da suka saba yi duk shekara-shekara, taron da ya gudana a garin Dago na ƙaramar hukumar Bade, duba da kawo ci gaba da haɗin kai da ma riƙo da al'adu da yaruka, Mai Martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman Mai Bade ya albarkaci wannan taro, ya kuma ja hankalin jama'a da su zamo masu kishin jama'ar su wajen lalubo hanyoyin zaman lafiya tsakanin al'umma.
To, yau rana ce ta farin ciki ga dukkan wanda ake kiransa Babade. Rana ce ta farin ciki, ba don komai ba, an hallara don a san juna, a kalli juna, a fahimci juna, kuma a ga yadda za a taimaka wa al'umma ta ci gaba.
A gefe guda, Malam Ibrahim Garba Dala da ke zama shugaban ƙungiyar Bade Forum ya ce wannan taro yana haɗa zumunci, kana yana kawo dunkulewa wuri guda da sabo da juna.
Mukan yi wannan taro ne domin ci gaban ƙasanmu, don ci gaba ba zai samu ba sai kana faɗakar da mutanen ƙasanku. Ba mamaki za ka je ka samu yaro, mutum yana zaune kan arzikin da zai masa amfani a rayuwarsa, amma kuma ya riƙa fita jeji neman wannan arzikin. Amma muna wayar mutanenmu da kai, ƙasanmu na Bade, duk inda ka ga Babade, Babade baya zama inda babu dausayi a gunsa ko kuma babu albarka a wurinsa.
Muhammad Inuwa Kazir tsohon soja ne, ya yi ƙarin haske dangane da wannan taro.
Wayanda suka yi wannan, suka zo wannan taro, maza da mata dubbansu daga kasan Katsina, Jigawa, Yobe da kuma jihar Bauchi. Muna yi wa Allah godiya ya kawo su lafiya, kuma Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Allah kuma ya maimaita mana irin wannan taro cikin ƙoshin lafiya.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Mu yanzu a kullum ƙoƙari muke mu haɗa kan 'yan uwa. Duk mutumin da ya shigo ƙasar Bade, ba ma sai kai ba Bade ba, in dai ka shigo mana nan ƙasar Bade, to in Allah yadda za mu rungume ka hannu biyu, da mu da kai da ma wanda bai zo ba, muna maraba da zuwan shi. Dukkanmu tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya.
Ai tun da muke taruka ba mu taɓa taro irin wannan ba. Da farko, Mai Martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman, Allah ya kawo shi, irin su Alhaji Hassan Albadawi, irin su Buba Galadima, ga su nan dai manya-manyan mu wanda duk ba mu zaci za su zo ba, Allah ya kawo su.
Mun yi wa Allah godiya, kuma mun yi wa al'umma godiya, sannan mun yi wa shugabanninmu godiya ta musamman sakamakon irin karrama mu da mutunta mu da suka yi da zuwa wajen wannan taro.
An kuma kammala taron ne da karrama shugaban ƙungiyar Bade Forum ta ƙasa, wanda ɗaliban jami'ar tarayya ta garin Gashuwa suka karrama shi. Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa.
Shugaban mulkin soji na Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya ce gwamnatin shi ba za ta taɓa sakin tsohon shugaban ƙasar da suka hamɓare ba, Muhammad Bazoum. Janar Tchiani ya jaddada ƙudurinsa na ɗaukar wannan matakin a wata hira da ya yi da tashar labarai ta RTN a babban birnin Yamai. Wakilinmu Muhammad Sani Ahmad na ɗauke da wannan ƙarashin rahoton.
Tchiani ya ƙara da cewa 'yantar da Bazoum wanda suka yi garkuwa da shi bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Bakwai na shekarar da ta gabata daidai yake da daɓawa kansu wuƙa a ciki, wanda ya ce hakan zai cutar da 'yan Nijar gaba ɗaya. Ya sha alwashin cewa babu ɗaya daga cikin ƙasashen nan uku, wato ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar, da za su nemi sake komawa Ƙungiyar Tarayyar Tattalin Arzikin Yammacin Afirka, wato ECOWAS. A ranar 20 ga watan ɗaya na wannan shekara ƙasashen uku suka bayyana shirinsu na ficewa daga ECOWAS ɗin. Bayan ficewarsu, ministocin harkokin ƙasashen wajen ƙasashensu sun bayyana shawarar su kafa wata ƙungiya a matsayin wani ɓangare na dogon lokaci na haɗa kan ƙasashen Yammacin Afirka A cikin tarayyar. Muhammad Sani Ahmad, labaran Al'umma TV.
Allah mai kowa mai komi ya karɓi rayuwar editan jaridar The Legacy mallakin jihar Zamfara, Malam Tasi'u Mada. Ya rasu ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano bayan fama da rashin lafiya. Kafin rasuwar tasa shi ne editan jaridar The Legacy, kuma ya taɓa riƙe muƙamin daraktan watsa labarai a fadar gwamnati lokacin mulkin soja na Col Jibrin Bala Yakubu. Tasi'u Mada ya rasu ne yana da shekaru 60 a duniya, ya bar mata biyu da yara 11, kuma ya taɓa aiki da kamfanin jaridar The Fact ta jihar Sokoto. Da yake mai da martani a kan rasuwar, shugaban kamfanin jaridar The Legacy, Malam Sani Ahmad Tsafe, ya ce mutuwarsa babban rashi ce ga wannan jihar da kuma duniyar 'yan jaridu. Ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da yi masa rahama. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya yi duba da halin fatara da rashin tsaro da ke addabar ƙasar nan. An zargi askarawan Zamfara da kashe wani Magaji Lawal wanda suke zargi da cewa yana ta'ammali da ɓarayin daji. Gwamnatin jihar Katsina za ta daidaita rayuwar samari da 'yan matan da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya yi wa katutu a jihar. Hukumar Raya Shiyyar Jihohin Arewa maso Gabas za ta horar da mutane sama da 400 a kan taƙaita saran itace da illar ambaliyar ruwa. Shugaban mulkin soja na Nijar, Janar Tchiani, ya ce ba za su saki hamɓararren shugaban Mohamed Bazoum ba. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'assalam.